إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan gidan mai albarka inda muke karatun littafin Sahihu Muslim a kowace ranar Juma'a. Yau Juma'a 17 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin kitabu zaka, mun fara shi satin da ya wuce. Yau za mu tashi babu zakatul fitri alal muslimina.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب زكاة الفطر على المسلمين من التمر والشعير. حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب وقتيبة بن سعيد قال قال حدثنا مالك.
قال حدثنا مالك.
نعم، قال حدثنا مالك حا وحدثنا يحيى بن يحيى واللفظ له قال: قرأت على مالك عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم فرض زكاة الفطر من رمضان على الناس صاعا من تمر أو صاعا من شعير على كل حر أو عبد ذكر أو أنثى من المسلمين.
وسلم Ya ce babu zakatul fitri alal muslimina, babu mai nuna wajabcin zakatul fitri akan musulmi. Minat tamri, ana fidda zakatul fitri daga dabino wa sha'iri ko sha'ir ko wani abu makamanta, wata abinci ne. Mun kula waɗannan abubuwan duk abinci ne. Imam Muslim ya ce haddathana Abdullah bin Maslama bin Qanab wa Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Malik wa haddathana Malikun ha wa haddathana Yahya ibn Yahya wallafzu lahu qala qara'tu ala Malikin an Nafi'in. Daka isnadan guda biyu duk sun haɗu ga Malik. Abdullahi bin Maslama bin Qanab da Qutaybah bin Sa'id. Ai Imam Muslim yana iya a wani uslubi ne ya ce haddathana, ku kiyaye. Kun ga isnadin farko ya kare zuwa gawa Malik ko? Haddathana Abdullahi bin Maslama bin Qanab wa Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Malik. Ha ya ce wa haddathana Yahya ibn Yahya wal lafzu lahu qala qara'tu ala Malikin. Imam Muslim yana iya haɗe uku sai ya ce haddathana Abdullah bin Maslam bin Muslim bin Maslama bin Qanab wa Qutaybah bin Sa'id wa Yahya ibn Yahya an Malikin. Kun fahimci abin da ke nufi? Kun ga ai mutum uku ne dukkanin su gawa su karanto daga Malik, amma da yasa abin da yasa aka samu wannan bambancin saboda labzin Yahya bin Yahya cewa ya qara'atu ala Malikin, wancan kuma su biyu sun karo qala haddathana Malikun, shi kuma wannan ya ce qara'atu ala Malik, don shi sai ya sa ha. Amma inda dukkanin su qara'atu ala Malik ne ko haddathana Malik, da kawai cewa zai haddathana Abdullah bin Maslama bin Qanab wa Qutaybah ibn Sa'id wa Yahya ibn Yahya qalu haddathana Malik ko qalu qara'na ala Malik. Mun fahimta ko? An Nafi'in ali ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam farada zakatul fitr min Ramadan ala nasi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakatul fitr ta Ramadan, watan zakka ta fitr ta shan ruwa a watan Ramadana alan nasi sa'an min tamrin, ya wajabta sa'i ɗaya na dabino, au sa'an min sha'irin, ko sa'i ɗaya na sha'ir, ala kulli hurrin au abdin, akan kowane ɗa ko bawa, zakarin au untha, namiji ko mace, minal muslimina, na musulmi. Kun ga wannan hadisi na farko ya nuna muna wajabcin zakatul fitr, sannan ya nuna muna saboda me ake yin ta. Ana yin ta zakatul fitri, zakka watan fitr. Yan ce fitr shine a shan ruwa daga azumi. Don haka wani lokaci aka yin ta. Daga nan wasu ka ce zakatul fitr, wasu ka ce in rana ta faɗi ta wajaba. Akwai bambanci wajaba da halasta. Ya halatta a fidda ita kwana biyu daga kafin Ramadana, wannan duk ya halatta ne, amma ba a cewa wajibi ce dole sai ka fitar. Ita zakatul fitr wajibi ce. Yaushe take wajibi? Fitr in an sha ruwa. Don haka an sha ruwa, suka ce fitr an sha ruwan azumi na ƙarshe. Wasu suka ce a fitr bi ma'anahul am, misali in alfijiri ya keto ran da ba a azumi, sai a ce ai to dama yanzu wani ya sabon yini ne wanda ba a azumi, don haka an sha ruwa, yanzu za a yi Za a yi kamar yadda kun ga ana ce ma mutane in an sha ruwa ana cewa barka da shan ruwa. Haka ran sallah ana ce ma mutane barka da shan ruwa. Kun fahimta ko? Don haka yanzu a wannan saɓanin ne wani lokaci take wajaba. Shin tana wajaba ne bayan rana ta faɗi azumi na ƙarshe, tunda an ce mata zakatul fitri, yanzu an yi fiɗir na azumi gaba ɗaya, ko kuma sai alfijiri ya keto, shi ma wannan an tabbata yau ba za a ɗauki azumi ba kenan, shi ma sai ya kasance fiɗir. Sannan tana wajaba sa'an min sa'i na abinci, sa'an min sha'irin aw sa'an min tamrin. Don haka sai nan yayi babi min tamrin aw sha'irin. Wasu nau'ukan abinci za su hito gaba kuma za mu ƙara bayani.
حدثنا ابن نمير قال حدثنا أبي حا وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة واللفظ له قال حدثنا عبد الله بن نمير وأبو أسامة عن عبيد الله النافع عن ابن عمر قال: قال فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير على كل عبد أو حر صغير أو كبير.
طيب.
وحدثنا يحيى بن يحيى قال أخبرنا يزيد بن زريع عن أيوب عن نافع عن ابن عمر قال: فرض النبي صلى الله عليه وسلم صدقة رمضان على الحر والعبد والذكر والأنثى صاعا من تمر أو صاعا من شعير.
عليه وسلم
قال: فعدل الناس به نصف صاع من بر.
Ya ce wa haddathana Yahya ibn Yahya qala akhbarana Yazid ibn Zurai'in an Ayyub an Nafi'in an Ibn Umar qala. In kun kiyaye duk hadisi ɗaya ne, hadisin wani hadisi Abdullah Ibn Umar, amma ya zo ta hanyoyi daban-daban. Wancan da muka karanta ya zo ta hanyar Malik bin Anas, yanzu kuma ya to ta hanyar Yazid bin Zurai, shine daidai ɗabaƙan Malik a wancan hadisin. Don haka ji yanzu Yahya ibn Yahya a hadisin mu na biyu wanda muka karanta a babin, ko kuma cikin hadisi na farko da ya ce ha Yahya ibn Yahya ga waye rawaito hadisin? Ga Malik, ya ce qara'atu ala Malikin. Yanzu kuma Yahya ibn Yahya ya rawaito shi daga wa? Daga Yazid bin Zurai. Wannan hadisin da nake fassarawa. An Ayyub an Nafi an Ibn Umar qala farada an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam sadaqata Ramadan ala al-hurri wal abdi. Annabi sallallahu alaihi ya wajabta zakkar Ramadana. Ana cewa zakatu sadaqatu Ramadana, ana cewa zakatul fitr, sadaqatu Ramadana, sadaqatul fitr. Alal hurri wal abdi, akan ɗa da bawa, wal zakari wal untha, da namiji da mace, sa'an min tamrin, sa'i ɗaya na dabino kamar da ya wuce mu, aw sa'an min sha'irin, ko sa'i ɗaya na sha'iri. Qala fa'adala nasu bihi nisfa sa'in min burra. Sai mutane suka canza daga baya suka mai da shi rabin sa'i na albur. Albur wata alkama ce wadda yake tafi falala akan dabino, tafi falala akan sha'ir. Wanda ya kawo wannan shine Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu, kamar da hadisin zai cin muna. Da ya zo Madina wani lokaci sai aka tambaye shi, sai ya ba da fatawa ta cewa a maimakon sa'i ɗaya na maimakon sati ɗaya na sha'ir, sa'i ɗaya na sha'ir ko sa'i ɗaya na dabino, ana iya ba da rabin sa'i na albur. Wannan me yake nuhi? Wannan yana nufin wannan ijtihadi yayi, kamar a samu yanzu abinci mai tsada sosai a ce da shi za a fidda zakatul fitr. Sai a ijtihadi a ce to wannan abincin rabin kwano, kun ga kwano ɗaya ke hisuwa sa'i ɗaya, sai a ce to wannan abincin, kamar yanzu misali wani ya ce abin da yake da shi wanda yake sai ya fidda, wanda yake sai ya fidda zakatul fitr shine basmati. To kuma ita ɗaya akwai da yake sai kuɗi ne, yance sai basmati suna sai mai kwano nawa, sai a ce to kila ka ba da rabin kwano na basmati. Amma da yanzu ba na ba da fatawa ba ne akan basmati, saboda me? Saboda bai zo ba. Wannan ya zo daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba da fatawa akan mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ana iya ba da rabin sa'i. Duk da haka nan wasu sahabbai ba su yarda da haka ba. Duk da haka nan wasu sahabbai ba su yarda da haka ba, suka ce mu za mu ci gaba da ba da ita sa'i ɗaya, kamar yadda za mu ji cikin su akwai Abu Sa'id al-Khudri. Mu ci gaba.
حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث حا وحدثنا محمد بن رمح قال أخبرنا الليث النافع أن عبد الله بن عمر قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بزكاة الفطر صاع من تمر أو صاع من شعير. قال ابن عمر: فجعل الناس عدله مدين من حنطة.
Eh, mun san waye annas ko wanda ya saka, za mu ji shi gaba. Bismillah.
وحدثنا محمد بن رافع قال حدثنا ابن أبي فديك قال أخبرنا الضحاك النافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم فرض زكاة الفطر من رمضان على كل نفس من المسلمين، حر أو عبد أو رجل أو امرأة، صغير أو كبير، صاعا من تمر أو صاعا من شعير. حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن زيد بن أسلم عن إياض بن عبد الله بن سعيد بن أبي سرح أنه سمع أبا سعيد الخدري رضي الله عنه يقول.
Annahu sami'a.
نعم، أنه سمع أبا سعيد الخدري.
Aba Sa'id nil Khudri.
نعم، أبا سعيد الخدري رضي الله عنه يقول: كنا نخرج زكاة الفطر صاعا من طعام أو صاعا من شعير أو صاعا من تمر أو صاعا من أقط أو صاعا من زبيب. حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب قال حدثنا
Yanzu hadisin wane ne? Hadisin Abu Sa'id al-Khudri ne ko? Sai ya faɗi wa'annan nau'ukan abinci, sa'an min ta'amin umuman. Wannan sa'an min ta'amin shine dalili da yanzu muna fisuwa da shinkafa, muna fisuwa da gero, muna fisuwa da dawa, amma asali ba su suka zo ga hadisi ba. Abin ya zo misali nassin sunayen abincin da ya zo shine dabino da sha'ir da aqid, cuku ga nan da tamr da sauransu waɗanda suka zo. Amma tun da ya zo ta'aman, na haka ana fisuwa daga abincin da ake iya ci. In wani gari makaroni suka ci kawai shine abincin gari, za a fisuwa da makaroni ko da taliya, sa'i ɗaya dai kawai za a fisuwa ko menene. Duk da akwai da ake auna shi, akwai gram, a ce in kaza ne gram kaza, in kaza ne gram kaza, inda akwai su da yawa. Kamar misali yanzu da nan ana cin abinci kala daban-daban, to in makaroni ne, in taliya ne, duk akwai ko gram nawa zai kama ya daidai da sa'i ɗaya na shinkafa ko sa'i ɗaya na sha'ir, sa'i ɗaya na bor. Mu ci gaba.
حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب قال حدثنا داود يعني بن قيس عن إياض بن عبد الله عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كنا نخرج إذ كان فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر عن كل صغير وكبير، حر أو مملوك، صاعا من طعام أو صاعا من أقط أو صاعا من شعير أو صاعا من تمر أو صاعا من زبيب. فلم نزل نخرجه حتى قدم علينا معاوية بن أبي سفيان حاجا أو معتمرا، فكلم الناس على المنبر، فكان فيما كلم به الناس أن قال: إني أرى أن مدين من سمراء الشام تعدل صاعا من تمر، فأخذ الناس بذلك. قال أبو سعيد: فأما أنا فلا أزال أخرجه كما كنت أخرجه أبدا ما عشت.
Ga ruwan sama, ya za mu yi? Kawai wannan na a'a wannan ya yi ko mu to ya za a yi kenan? Mu ci gaba kawai ko mu kai ƙarshen babi. Yanzu mun fahimci wannan babin ko mun fahimci wannan hadisin. Bayan ko in ban fassara mana shi ta haddathana Abdullah bin Maslama bin Qanabin قال حدثنا داود عن ابن قيس عن إياض بن عبد الله عن أبي سعيد الخدري قال: كنا نخرج إذ كان فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر. Mun kasance muna fidda zakatul fitr lokacin da Annabi sallallahu alaihi yake cikin mu, an kulli sagirin wa kabirin, ko wani ƙarami da babba, hurrin aw mamlukin, ɗa ko bawa, sa'an min ta'amin, sa'i ɗaya na abinci, aw sa'an min aqitin, ko sa'i ɗaya na ciku, aw sa'an min sha'irin, ko sa'i ɗaya na sha'ir, aw sa'an min tamrin, ko dabino, aw sa'an min zabib, ko zabibi. Kun san zabibi ko? Ana sai kuka so Sokoto ko? Shi me zabibi da ya yake zama da bibi? Busasshen inabi, ahsant. Falam nazal nukhrijuhu hatta qadima alaina Muawiyah ibn Abi Sufyan hajjan. Ba mu gushe ba muna yin haka A Madina. Sai lokacin da Muawiya bin Abi Sufyan ya zo muna hajji aw mu'tamiran ko umra ya zo, fa kallama nasa alal minbari, sai wa mutane magana akan minbari. Fa kana fi ma kallama bihin nasa, cikin abin da ya gaya ma mutane, an kala ya ce, inni ara anna muddaini min samra ishami, ina ganin mudu biyu na wannan alkama ta Sham ta'dilu sa'an min tamrin, ita daidai da sa'i ɗaya na dabino. Fa akhadha an-nasu bi zalika, sai mutane suka fara haka. Me yasa? Saboda lokacin a Madina, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu samra a Sham, daga Sham take zuwa. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ci Sham ba, ba a buɗe Sham ba. Amma daga bayan Muawiya an buɗe Sham, lokacin su Sayyidina Umar aka buɗe Sham. Don haka yanzu akwai duk ya zan ƙasa ɗaya. Don haka akwai tabadul na abinci da tabadul na kayan cinikayya. Don haka tunda ta shigo muku sabuwa ce nan, kuma mun ga an fi son ta, ta fi tsada. Dabino a Madina ake noma shi, don haka bai da wani tsada. Amma wannan daga Sham ake zuwa da ita, akwai kuɗin ɗaukowa, akwai tafi tsada, mutane sun fi son ta, sun buɗu yanzu idon su ya buɗu ga wani abinci wanda ba da shi suke ci ba, sha'ir da bur da sauransu. To a ba da rabin sa'i, a ba da rabin sa'i nata. Sai Abu Sa'id ya ce, amma ana fala azalu ukhrijuhu, amma ni kan ban gushe ba ina fidda shi kama kuntu ukhrijuhu abadan ma ishtu, har abada in dai na rayu to ina fidda shi da muka fi so a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kun ga a wancan hadisi Abdullah bin Umar ya ce fa'adilan nasu, nan kuma ya gaya muna wane ne, ya gaya muna wa ya kawo haka, shine Muawiya bin Abi Sufyan. Mu sauri.
حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن إسماعيل بن أبي أمية قال أخبرني عياض بن عبد الله بن سعد بن أبي سرح.
Kamin Muhammad. Muhammad kira min shi, ci gaba.
نعم، أنه سمع أبا سعيد الخدري رضي الله عنه يقول: كنا نخرج زكاة الفطر ورسول الله صلى الله عليه وسلم فينا عن كل صغير وكبير حر ومملوك من ثلاثة أصناف: صاعا من تمر، صاعا من تمر، صاعا من أقط، صاعا من شعير.
Muhammad.
فلم نزل نخرجه كذلك حتى كان معاوية فرأى أن مدين من بر تعدل صاعا من تمر.
Shiga ka ce Muhammad ku ta ta bai ku yanzu za mu tashi karatu. Shehu bai nan? Shehu bai nan? Mu je ka ce mata.
قال أبو سعيد: فأما أنا فلا أزال أخرجه كذلك.
Kewaya.
وحدثني محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا ابن جريج عن الحارث بن عبد الرحمن بن أبي ذباب عن عياض بن عبد الله بن أبي سرح عن أبي سعيد الخدري قال: كنا نخرج زكاة الفطر من ثلاثة أصناف: الأقط والتمر والشعير. وحدثني عمرو الناقد قال حدثنا حاتم بن إسماعيل عن ابن عجلان عن عياض بن عبد الله بن أبي سرح عن أبي سعيد الخدري أن معاوية لما جعل نصف الصاع من الحنطة عدل صاع من تمر أنكر ذلك أبو سعيد وقال: لا أخرج فيها إلا الذي كنت أخرج في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، صاعا من تمر أو صاعا من زبيب أو صاعا من شعير أو صاعا من أقط.
Allahu alaihi wasallam. To ne ya kamata mu dakata saboda ruwan sama. Insha Allah in mun zo sati mai zuwa sai mu ƙara bayani game da zakatul fitr, kuma za mu tashi wani babi da ya magana game da zakatul fitr. A annas shine Muawiya, shine ya zo cikin hadisin Abdullah bin Umar ya ce annas, ya zo cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya bayyana cewa shine Muawiya. Shikenan sai mu ce subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.